Gaba.
Ran sarki ya daɗe.
Sabon DPO, muna maka barka da zuwa wannan gari namu, ko kuma ce wannan masarauta ta mai dogon tarihi. Lallai kamar yadda ka sani kuma kowa ma ya sani, aiki haka yake. Musamman aiki irin naku, yau kana nan gobe kana can. Wanda ka gada DPO da ya tafi, shi ma mun zauna da shi lafiya. Kuma sabo ba zai hana a canja shi ba, saboda haka ake koyon gada. Kuma muna so a haɗa kai da duka hakimanmu da dagatanmu da masu unguwanninmu da abokan aiki irin naka, jami'an tsaro. Domin wataƙila ba za a rasa ɗan wasu abubuwa, ɗan kurakurai da aka yi a baya ba. Saboda haka a tsaya a mai da hankali a gyara su domin a zauna da jama'a lafiya.
Ran sarki ya daɗe.
Lallai mun yi magana da kwamishinan 'yan sanda kafin ya kawo ka. Kuma ya tabbatar mana da irin ƙwazo nasa da hangen nesa da jajircewa a wajen aiki. Muna fata ba za a ba kwamishinan 'yan sanda kunya ba.
Ran sarki ya daɗe.
Kuma za mu ci gaba da yi maka addu'a a kan aikinka da aikin mu gabaki ɗaya. Domin dukkan jami'an tsaron da aka kawo nan, mu ya zo tsayawa aiki. Ya zama wajibi za mu ba shi haɗin kai da goyon baya da dukkan abubuwan da yake buƙata domin aikinsa ya tafi daidai. Kuma muna sake shawartar ka lallai a sa ido, musamman a jami'ai ƙanana, domin irin zalunce-zaluncen da ake wa talakawa. Mun tabbatar manya ba su sani ba. Musamman a wannan lokaci, ba ma talakawan kawai ba, har masu hannu da shuni ma ana ɗanɗana wata irin rayuwa mara daɗi. Muna fata Allah ya yaye mana.
Amin.
Yadda ka zo lafiya, Allah ya sa ka gama aikinka lafiya.
Amin.
Ka zauna da kai lafiya.
Amin.
Har ka tafi ba za mu ji wani abu wanda zai ɓata rai ba. Muna maka fatan alheri ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.